Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na talar. Yadda zaman kotu ya fara kasancewa bayan kama Salma. Kotu tana tuhumar ki da kisa mai unguwa Alasan. Ko kin san shi? Eh, ta amsa kai tsaye. Eh, na san shi. Ta sake faɗa murya na kyarma. To kotu za ta so ta ji dalilinki na kashe shi. Ta tada kanta sama alamar tunano yadda abin ya faru na kashe mai unguwar, wanda ya samo asali daga aurenta da ya yi ba ta so, har ta yanke mishi hukuncin kashe shi. Ta dawo da kallonta ga kowa da kake cikin kotun, da ya zuba ido yana jiran ya ji ta bakin Salamatu. Sanadi. Sunana Salamatu. Na tashi a hannun kishiyar mahaifiyata bayan rasuwar mahaifiyata, Tagoje. Tagoje ita ce kishiyar mahaifiyata. Tagoje mace ce mai shegen kishi, wadda kishinta ne ya yi min jagora har na zamo abin da na zama a yau. Saboda tattaro gaba ɗaya kishin babata da ke kushewa ta jibge a kaina. Ƙeta ta farko da Tagoje ta yi min shine azabtar da ni da ta dinga yi ta hanyar talla. A kullum sai na yi mata talla kashi 4 ko 5. A wurin tallan da nake ne na haɗu da Malmo wanda ya zamo gagararre mara jin magana. Tun bana kula Malmo har soyayya mai tsanani ta shiga tsakanina da shi, sai dai wata irin soyayya muke wadda bata haramta mana komai ba. Idan ban san zuwa tallan Tagoje sai in tafi ɗakin Malmo mu yi ta shan shagalin soyayya. Malmo ya sabar min da abubuwa masu wahalar mantawa, ni kuma a haukana wannan ita ce soyayyar. Tuni na haɓaka na zama uwar mata, komai ya bayyana. Ma'ana komai ya bayyana kanshi a tattare da ni, kankace me sai ga ƙirjina yana hauhawa tamkar farashin Najeriya. Ina tsugune ina wanke-wanke kawai sai ji na yi Tagoje tana doka salati, da sauri na jiyo don in ga abin da take wa salati, sai ji na yi ta shaƙe ni da ƙarfinta. Ni za ki ɗebe wa abin kunya Salma? Eh, uban wa kika kai wa kanki har ya ɗaura miki ciki, wallahi kashe ki zan yi in dai ciki ne da ke. Jin shakar da ta yi mini ya sa ni so in ƙwaci kaina amma na kasa, da ƙarfi Tagoje take kiran sunan malam. Babana ya fito da sauri ya iske ta shaƙe da ni. Ya ce, A'a, sake ta mana, me ta yi miki? Ta ce, cikin shege ne ta kwaso, duba ta da kyau baka gani ba ne? Baka ga ciki a jikinta ba? Ya ruɗe da jin wai ina da ciki. Da dai suka matsa min da azaba sai na faɗi Malmo ne. Aiko Tagoje ta ce wallahi sai dai iyayen shi su ɗauki wannan abin kunyar. Da sauri ta ja ni zuwa gidan su Malmo, ta iske kakar shi mai gyaɗa. To ga ta nan Malmo ya yi mata ciki, don haka ga ta nan za ta zauna a gidanku. Idan ta haihu za ta ajiye muku ɗan koɗiyar tunda ba ku iya tarbiyya ba. Wannan kuma shi ne ƙarya, in ji mai gyaɗa. Ai inda akwai mara tarbiyya to ‘yarku ce. Ai duk inda namiji yake baya zama ɗan iska shi kaɗai. Duk yadda namiji yake ɗan iska to sai mace ta bashi fuska. Don haka ‘yarku ita ce lalatacciya ba Balmo ba. Kuma ma ai siye ya yi ya biya ta, ko kyauta take bashi kanta. To maza ku ɓace min daga ni. In ko ba haka ba yanzun nan zan mai da allura ta zamo garma. Ku je can ku nemi uban cikin ‘yarku. Ba a kwashe da daɗi ba, Tagoje da mai gyaɗa. Aka rabu ana ɗure-ɗuren ashar, muka dawo gida. Inda Tagoje ta yi ta ɗura mini jiƙe-jiƙen sauyoyin na zub da ciki. Na sha baƙar wuya kafin cikin ya fita. Mai gari Alasan wani mutum ne mai ba da bashi da ruwa. Idan kana son rancen kuɗi 500 to 600 za ka kawo mishi, idan 1000 kake so to 1500 za ka maido. Tuni yake so na, sai dai ni ganin ya tsufa ya sa ba na zuwa kiran da yake mini. Sau da yawa Tagoje tana zuwa cin bashi a wurin shi har kuɗi suka taru bata biya shi ba, inda ya nemi ta bashi aure na don su warware bashin da yake binta. Tagoje ta amsa da babu matsala in dai yana so na, to ita ta bashi ni saboda tsiyar da na fara ɗebo mata. Tuni ta saka ranar aurena da mai gari ba tare da na sani ba ko na amince, kawai sai ji na yi wai ana saka na a lalle. Da farko na yi bore amma sai na ga ko babu komai auren zai zame mani garkuwa akan izayar Tagoje. Don haka na miƙa wuya Gidan mai gari aka kai ni cikin matan shi uku, wadda ya saki ɗaya a cikin huɗun kafin zuwa na. Mai gari bai san na yi abin kunya ba, don haka kallon budurwa yake yi mini, sai dai me dare ya yi ya iso da ledar shi mai ɗauke da ƙosai mai ɗumi. A maimakon kaza da kowace al'ada ake jewa da amarya da ita ranar buɗar kai. Abin da ya baƙanta raina kenan, ya turo min ledar ƙosan nan. Maza ki cinye, maza ki cinye shi amaryata mai kyau. Na dube shi, na dubi ƙosan, na ɗiba na watsa mashi a jiki, aiko sai a kan idon shi, wanda ya ji ya shige idon shi, aiko ya rufe ni da duka yana sababin wai ban isa ba sai shekara shekara ake cin ƙosai a gidan shi, shine zan wulaƙanta shi, abin da ma shi sai azumi ake cin ƙosai a gidan shi. Bayan ya gama jibgata ne, ya datse ɗakin yana kwaɓe kayan shi. Haka ya kasance da ni a wannan daren ba tare da ya tausaya min ba, sai dai ganewa da ya yi babu budurci a tare da ni, ya sa shi kwana yana masifa akan ba zai yarda ta Goje ba, ta cuce shi. Ta ba shi ne a matsayin budurwa, amma ya same ni ba haka ba. Har gari ya waye yana ta sababi inda yake ta maimaita bai same ni a budurwa ba. Aiko uwar gidansa na jin haka ta amshe zancen da cewa, yau kai da can baka san abin da ta yi ba? Yau ai sai da ta yi ciki bakwai ana zubarwa. Aiko ya fita zuwa sai ta biya shi kuɗin shi. Me yasa kika ha'ince ni? Bayan kin san ‘yarki ba budurwa ba ce, to biya ni kuɗina. Wallahi ba zan karɓi yarinyar can a kuɗina ba sai kin rage min wani abu. Ta ce, haba mai gari, ai ba a mutuwa a dawo. Ya ce, eh mana, amma ai ana fatalwa. To ai ko fatalwar ba za ka gani ba. Da haka suka yi baran-baran da ta Goje. Ya dawo gida inda ya yi ta sababi, inda ya tabbatar min da ba zai taɓa yin asara ba sai ya fanshe kuɗinsa a kaina. Sai ya zo da safe da rana har ma da daddare baya ɗaga min ƙafa. Cikin lokaci guda na yi rama sosai akan yawan buƙatar mai gari, wadda ni ko azabtarwa ce a kaina. Wata na 4 inda nake ɗauke da cikin wata 4 ba tare da na sani ba, sai da na yi 7 da cikin kafin in sani kowa ma ya sani. Don haka sai mai gari ya ce ba cikin shi ba ne, da shi na zo mishi. Na damu matuƙa da wannan cikin da ake ta sheganta min shi. Haka matan mai gari su ma suka taya shi sheganta min ciki. Ranar da na haihu ya koro ni akan in kai wa Tagoje ɗan dakan kukan da na ɗauko mata. Tagoje ta kai ƙara birni inda mai gari bai yi nasara ba, bisa dole aka sa shi karɓar ɗan saboda na yi wata 7 a gidan shi. Ko da wata 5 na yi dole ya karɓi ɗan, ba bare kuma na yi wata 7. Mai gari ya ci gaba da sheganta min ɗa, wanda Allah bai sa yana da nisan kwana ba. Watan shi 2 ya ce ga garinku nan, inda mai gari ya ce wai kashe shi na yi saboda na ga ya gane ni. Abin da ya sa ni yanke wa mai gari hukunci kenan, domin in ban sani ba laifin kisa shine abu na ƙarshe tun da yana faɗar na kashe ɗana. Aiko da dare ya yi ya shigo ɗakina a zuwan wai zai fanshe kuɗin shi da Tagoje ta cuce shi, duk da ba aikina ba ne, na uwar gidan shi ne, Atika ne mai mugun kishin tsiya. Ya shigo yana kwaɓe rigar shi, ni kuma na gyara wa wuƙa ta zama. Aiko mai gari bai yi aune ba, wuƙar ta ratsa wuyan shi. Nan take jini ya yo tsalle, ni kuma ina shirin in gudu ne, Atika ta iso ƙofar ɗakina tana sababin wai ina satar mata kwana. Bangaje ta na yi waje da gudu. Tun daga wannan rana ban kuma waiwayar gidanmu ba ko kuma garinmu. Na fantsama cikin duniya. Wannan shi ne abin da ya faru, don haka nake roƙon kotu da ta yi mini sassauci yayin yanke hukunci. Alƙali ya dube ta. Ai maganar sassauci babu ita a nan. Tunda baki so ki sassauta a kanki ba, don haka kotu ta yanke miki hukuncin zama gidan kaso na har abada, life in prison. Da haka kotu ta tashi inda 'ya'yan mai gari suka ga ba a yi musu adalci ba akan wannan hukuncin, yadda suka so a kashe Salamatu kamar yadda ta kashe musu uba, amma bisa dole suka bar ta da zaman rayuwa a gidan kasan har ta riski nata ajalin. Da haka kotu ta tashi zaman. Wannan kenan. Your Excellency, maganar Vice Gwamna, ko kana ganin akwai wanda kake ganin ya dace ka tafi tare da shi? Ya yi murmushi. Eh, ina da shi. Ko kuna da wanda kuka zaɓa? A'a, ai ko muna da shi, zaɓinka ai shine abin bi. Ya ce, to ina da abokin takarata na jam'iyyar adawa wanda na kayar da shi Shi nake so mu tafi tare, ko don a rage mishi wani zafin. Don haka zan neme shi, in ji ta bakin shi, idan yana da muradi sai mu tafi tare, idan ko baya da muradi sai a ɗora wani kawai. A take mai girma gwamna ya tura kiran Alhaji Aliyu Sabo. Bai taɓa jin faɗuwar gaba da kunya irin ta yau ba. Sai a yau ya tabbatar da ragawa tana da daɗi. Ko ta kalamin baki ne. Sai ya ji anya yana da irin duban Jabir a yanzu? Gashi kuma babu damar ya ce baya zuwa. Da sauri ya tashi ya isa gidan Jabir ɗin, gaban shi na dukan tara tara. Sauka ta girma aka yi mishi, kanshi a ƙasa suka gaisa da Jabir ɗin. Ya ɗora da yi mishi murna da fatan alheri cikin tsananin nadamar abin da ya yi. Ta faɗa a kan shi akan ƙagen kuɗin dare ɗaya da ya yi ta maimaitawa akan harshe. Jabir ya sanar da shi abin da ya yanke akan bashi mataimakin gwamna. Banda dan kar ya yi gardama da Jabir ɗin ko a ga kasawar shi, to da bai karɓa ba. Wannan abin kunya ne ya zarta ka yi wa mutum sharri ya yi maka sakayya da alkhairi. Lallai babu wanda ya san gobe face Allah. Haka kuma duk abin da mutum yake yi na ɓarna bai kamata ka tozarta shi ba, matuƙar ba ka yi mishi addu'ar shirya ba. To kar ka tozarta shi kamar yadda ya yi wa Jabir ɗin. Kunya tare da nadama suka saka shi hawaye. Me zan ce maka Jabir? Lallai kai ɗan halak ne, wanda baya duban sharri, kuma sannan in amasa yake saka shi da alkhairi. Ba don matsayi ba, sai don yadda ka ɗauka, ka kau da kai ga tarin ɓatancin da na yi maka saboda ƙiyayya. Amma baka duba ba, ka yi min alheri. Ka bar ni da tarin nauyi a kaina, ko zan yafe wa kaina? Ko na yafe wa kaina? Haƙƙinka ba zai bar ni ba Jabir. Jabir ya ce, a'a baba, ai uba ne na har abada. Ko ba komai, ka haifi Hindu da ta zama wani ɓangare na rayuwata. Abin da ya faru kuwa wani al'amari ne da aka zano zai faru, kuma dole zai faru, babu mai goge shi. Ni ban ɗauki komai a komai ba. Ni abin da na ɗauka rayuwa komai mai faruwa ne ya kuma ƙare. Babu abu ɗaya tak da ke tsayawa, komai mai wucewa ne. In ma bai wuce ba, kai sai ka wuce ka bar shi, kamar yadda ya wuce a yanzu. Don haka baba ka zo mu yi maja, ita siyasa ba da gaba ake yin ta ba. Kuma na roƙe ka, ka bar tuno abin da ya wuce. Ina so ka ɗauke ni ɗaya da Hindu da su Makiyu, saboda ni ina maka kallon uba na halak. Sai ya rasa bakin da zai yi wa Jabir ɗin godiya. Sai dai fatan alheri da neman kiyayewar Ubangiji akan mulki. Addu'ar ta yi wa Jabir daɗi sosai. Shi da kanshi ya ɗauko baban ya kawo shi gida, suka rabu yana kwararo addu'a. Sai da ya kulle kanshi a ɗaki ya yi ta kukan da na sani akan abin da ya yi wa Jabir ɗin, sirikin shi. Daga ƙarshe ya nemi tsari daga aikin zuciya da shaiɗan babban maƙiyin ɗan adam kafin shi kanshi ɗan adam ɗin. Wannan kenan. Ana rantsar da su suka shiga gidan gwamnati. Wannan sa'a da yawa take, in ji Yakumba Asabe. Da aka taho da ita. To dama, ai Allah shi kaɗai ya san gobe. Shi ya sa ragowa take da daɗi. Allah ya kare mu sharri zuciya da shaiɗan. Mulkin adalci gudanarwa inda bai manta da abokin shi ba, Lukman da Yusuf. Ɗauki na farko da Hindu ta soma badawa shine kai agaji gidan mahaukata da kuma ɗaura aniyar tallafawa hukulin mazadan ta hanyar nema mata lafiya. Ta kuma yi sa'ar haka, sai dai kunya ta hana ta duban idon Hindu. Taimako sosai take ba su ita da Lubna. Shekarar su ɗaya da hawa mulki suka fita waje don duba mahaifar Hindun. Cikin nasara aka yi mata aiki suka dawo gida. Kamar daga sama aka shigo da Haidar wanda aka tsinto shi a can wata uwa duniya. Kai, murnar Hindu ba ta misaltuwa. Haidar ne ya dawo? Mimi ta rungume shi tana kuka. Ya shi ne ka tafi ka bar ni ko? Shi ma ya rungume ta yana kuka. Haka waɗannan iyalai suka kasance cikin farin ciki. Wata 5 da yin aikin mahaifarta, cikin ya bayyana na watanni 4 ya rungume ta. My first lady, kin ga ranar haƙuri ko? Allah ya sa twins ne zaki haifo mana. Ta shafi sumar kanshi. Rufa min asiri. In kai su ina? Inda kika kai Mimi da Haidar mana. Ya faɗi yana shafa. Au, na manta ban faɗa maka ba. Hawa kulin mazarin za ta yi aure.
Me gudunmawarka a kai? Ya ce, ko me kika ce a bata shi za a bata. To zan ji ra'ayinta. Wannan kenan. Ta kai gudunmawarta gidan mahaukatan, daga nan ta wuce gidan marayu don ba da tallafin yaran da ta gani mai suna Little. Shi ya ɗauki hankalinta saboda kama da ya yi da Jabir. Don haka ta nemi a bata shi, babu ko ɓata lokaci aka bata. Tuni zuciyarta ta gama kisso mata, ko wannan ne yaron da Salma take faɗin suna da shi da Jabir. Ba ta ko shakka, don haka ta ɗauki yaron don tana son shi. Ko babu komai jinin Jabir abin ƙaunarta ne. Shi kanshi Jabir ɗin ya ji yana son yaron a ran shi, don haka suka haɗu da shi da ita, suka rungume yaron. Da suka tambayi yaron sunan shi, sai ya ce sunansa Little Jabir. Suka dubi juna don mamaki. Shi kenan dara ta ci gida. Suka ci gaba da riƙon Little Jabir tamkar Hindu ce ta haife shi, shi ma. Ganin yayyan shi su Mimi da Haidar. Bayan wata 4 Hindu ta haifi yaronta namiji mai sunan Baban Jabir. Suna kiran shi da Amir. Daga nan haihuwar ta yi sallama. Bayan shekara 4, Jabir ya so ya ajiye mulki, amma mutanen jihar su sun yaba da adalcin shi. Don haka ba don ya so ba ya koma kan mulkin. Bayan ya sake shekara 4, aka sake ɗora shi tsayawa takarar shugaban ƙasa, inda ya baro Alhaji Aliyu Sabo kujerar, aka kuma zaɓe shi. Shi kuma Jabir ya ɗare kujerar president. Hindu ta zama babbar mace hakima, hamshakiya, tare da yaranta 7, sai Little na 8, inda Hauwa Kulin Mazarin ta yi aure ita da Libna. Bayan dubin alherin Hindu gare su, yayin da Yawala ma ya yi aure da Rashida, har ma da ɗansu guda wato Affan, inda Baharu kuma yake can Kanada bayan shafe shekaru ya yi aure da wata 'yar Kanada suke zaune lafiya da yaran shi, Hanif da Sajida da Faruk, da kuma Sultan da matar shi ta can ta haifa mishi. A duk shekara yana kawo yaran ga iyayensu su gaishe su. Da Hauwa ta ga Sajida da Hanif sai kuka ya subuce mata. Da kuka take tarbar su, da kuka suke rabuwa. Libna ma idan ta ga uwar sai ta koka. Rayuwa kenan mai juyawa tamkar waina a tanda. Jabir sai da ya shekara 8 yana mulkin shugabancin ƙasa. An so ya sake fitowa ko kujerar sanata, amma ya ce a'a, zai koma gida ya kula da iyalin shi. Ya yi kwalliya inda ya cake da ƙananun kaya. Hindu ta dube shi. Ina za ka je my heart? Ya ce, zan je wani wuri saboda mun yi da wata yarinya za mu haɗu da ita yau. A zabar ta riƙe shi, sai dai mu je in ganta, idan ta yi min sai in barka ka aure ta, ai zan yi maka adalci. Ya rungume ta. Ai ba wata bace wadda zan gani, ba wata bace yarinyar face ke. Don haka in dai ba kya so in je ga wata, to zo ki ji. Ta yi dariya tare da kisin ɗin bakin shi, tana gode wa Allah da ya sa mahaifinta ya gane gaskiya har ya bar ƙullatarta. Tana kuma gode wa Allah da ya bata miji irin Jabir ɗaya tamkar da dubu. Ni ma a nan zan ci gaba da gode wa Allah da ya bani ikon kawo muku ƙarshen mugun ƙulli a yau. Sai ku ƙara kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Kar ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ina mai yi muku albishir da sabon littafin da za mu fara karantawa, wato Baƙin Dare, wanda shi ma za ku ji cakwakiya, soyayya, gami da abubuwan ban mamaki da na dariya. Ku kasance da tashar Jarida Online TV. Ni ne naku Yakubu Muhammad wanda kuka fi sani da BM Yakson. Na gode, mu huta lafiya.